Ayyukanmu. To bari mu gani tambaya ko ɗaya ko biyu, lokacin har ya yi nisa. Tom, wannan yana neman wani ƙarin bayani dangane da masu cewa ya ibada, ya azumi, kuma ba sa faɗa a sauran watanni bayan sallah ta tafi, bayan sallah ta tafi, o ba sa faɗa a sauran bayan sallah, kuma bayan sauran lokacin sallah ana yin ibada ko? To, Allahu alam, amma ba laifi ba ne don mutane sun tambayi junansu, sun gaida junansu cewa ya ibada da ake ciki ta azumi. Ai kaga azumi shi shekara ne sau ɗaya, sallah kuma kullum ne ana yin ta. Shi kuma al'adar mutum yakan gaishe da mutum akan abin da yake maimaituwa tsawon lokaci, ba abin da yake yanzu. Bari ka gani, al'adar ɗan adam da kullum za ka sa sabon kaya ba zai dinga yi maka murna ba. Amma in ka zama irin mu sai shekara-shekara, duk da aka ganka da sabon kaya a ga zai a ce, "A masha Allah, masha Allah, a kashe lafiya," sai a yi maka murna ko? So abin da yake yau da kullum ko abin da ya zama na yau da kullum ba cika gaishe da mutane da barka akan wannan abin. Amma abin da ya zama mutane suna yin sa lokaci-lokaci, wanda fatan alkhairi ne, ayan an ce ya ibada ba haka kawai ake shiru ba ko ya ibada, alhamdulillah, to Allah ya karɓa mana. To addu'a ne da fatan alkhairi ake wa juna. Kuma shi saboda azumi kaga yana zuwa ne shekara-shekara, sai Ramadan ake yin sa, shi sa ake wato abin nan. Kuma ya tabbata cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wa junan su barka da cewa da ma zuwan ma Ramadan. Ah, to yanzu a tsawon shekara akwai lokacin da akwai wani lokaci mai albarka, wani mausim, kaka da ta kai lokacin Ramadan. To ai ba laifi ba ne dan yawan mutane sun yi wa junansu barka, sun taya junansu murna, sun gaishe da junansu saboda wannan lokaci mai girma mai daraja. Ko da sallah, abin da aka samu cewa magabata suna gaishe da junansu ne, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Shi za suka ce ma bai ma kamata mutane su ce kullu amin wa antum bi khairin ba, ba laifi ba ne shi ma. Dan duk yanda barka da sallah ba laifi ba ne, an yi sallah lafiya ba laifi, an sako lafiya ba ala maimaita mana ba laifi ba ne, ala ƙara maimaita mana duk ba laifi ba ne. Gaisuwa ta mutane yanda suke gaisuwan su ba laifi ba ne. Amma in ka ce to me magabata suke yi, zai ce su cewa suke taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana karɓa mu. Saboda kaga lokacin ibada ne da aka yi, sai a yi ta addu'an cewa Allah ya karɓa. To, wannan tambayan dogon bayani ne kafin ka fahimce ta. Saboda haka ba zan amsa ta ba ana. Saboda tana buƙatar gaskiya bayani mai tsawo, kuma sannan akwai tambayoyin da in an ji gwalgwala su kafin ka yi ka mammai da su yadda za a fahimce su suna ɗaukar lokaci ko? Abin da yake ɗan taƙaice zan faɗa maka dangane da tambayan sitti Shawwal, hadisai ingantattu sun tabbata akan yin azumin sitti Shawwal. In ka sami dama, kuma duk hadisan ba wanda ya nuna cewa sitti Shawwal wajibi ne, cewa sitti Shawwal wani azumi ne na ƙarin samun lada ga bawa. In kana da dama ka yi sitti Shawwal. Idan da ƙyar ka ƙarasa Ramadan, to ka huta. Lokacin sanyi ya zo sai ka yi azuminka, sai ka sami Ka sami lada na ka saki azumin ka na nafila. Amma kar ka matsawa kanka. Yanzu wasu za ka gani suna yin azumin nan, ana gamawa washe gari sun ce sun fara sitta Shawwal, suna matsawa kansu. Wasu ma suna kawo kansu da iyalansu wato tasgaro. Don kaga yanzu ka je gidan mutane da sallah, kowa zai so ya je gidan mutane da sallah, za su dan kawo maka dan cincin, dan tuwon sallah. To kowa ba ƙoƙari yake dan yi abin da bakinsu za su zo ya ba su ba. Kai bako ka zo da ake ganin girmanka da abin da a matsayinka na bako ka zo an dan ka cincin da me an kawo kaci sitti Shawwal kake, bakonka zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Kuma sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar sallah da ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranar ci da sha ne da ambatan Allah. Saboda haka in ka sami damar sitti Shawwal kai, in baka samu dama ba ka bari. Wani lokacin in kuka ga malamai sun faɗi wata magana sai a ta mamaki me yasa suka bari kaza, amma yau da gobe sai ga an fahimci dalilansu. Kamar da malaman Malikiya, ko har ana danganta maganar zuwa ga Imam Malik cewa ya ce azumin sitti Shawwal makaruhi ne. Wato in ka kalli yadda mutane suke yi yanzu dangane da sitti Shawwal, to yana iya ka gane cewa me yasa ma aka ce makaruhi ne. Saboda wasu suna ƙoƙarin su mai da shi kamar wajibi, kamar wajibi. Ka fara sitti Shawwal ɗinka ne? Ai ni sati mai zuwa zan fara, ai kaza da kaza. Ana nan ma za ga mutane sun fara posting, alhamdulillah yau na ƙarasa sitti Shawwal ne. Wai saka? Ai jama'a, wanda fa bai ƙarasa sitti Shawwal ɗinsa ba, saura kwana 6 Shawwal ya wuce, saura kwana 10 Shawwal, duk wai saka? In ba ka yi sitti Shawwal ba sai me? Babu komai, ba wanda ya ce sai ka yi ci. Gashi ma aka ce, suka ce mu a Madina ba mu ga ana yi ba, ba hujja ba dan tunda ba lokaci ɗaya ake yi ba, kuma azumin nafila mutane ba zuwa suke suna faɗa suna yi ba, duk tana iya yiwuwa mutane suna yi ba kowa ne zai sani ba. Dan ana yin azumin nafila kai kana yin ranar ka daban, ni na yi rana ta daban, wannan na yi ranar sa daban. Ba kamar azumin Ramadan ba ne da in ka zo gari ba laifi ba ne. To kai ma in ka sami dama kai, in baka sami dama ba, yanda mutane suke yana daga cikin bid'a. Wato ka ɗauki wani abu wanda ike ga yadda ike, ka mai da shi wani salo daban. Abin da yake nafila ne mutane me jahili ba zai ya sani cewa azumin watan Ramadan 29 ko 30 ne ko me suke nufi? Suna nufin ka haɗa shi da Ramadan a matsayi, ba matsayin su ɗaya ba. Sitti Shawwal sunna ne, Ramadan me wajibi. To in yadda ake yi din yanzu an me kama an mai da shi wajibi, kama an mai da shi wajibi. To in ka sami dama ka in baka sami dama ba, Allah ta'ala ya sanya maka ranaku da yawa da zaka yi yin azumi. Kuma in abin da kake nema ne a sitti Shawwal, zaka same shi a sauran azumi. Saboda alhasanatu bi ashar amsali, ai ba sai a sitti Shawwal ba kawai ko ba sai a sitti Shawwal ba. Alhasanatu bi ashar amsalha, duk abin da kai guda ɗaya mai kyau za a ninka maka shi nawa? 10. In ka azumi ɗaya na nafila za a ninka maka shi nawa? 10. So in ka yi shi a Zulqida, in ka yi shi a Rabi'u Thani, in ka yi shi a Jumada al-Awwal, za a ninka maka shi. So in ka sami guda shida kuma zaka yi ma zai wahala ma a ce ka zo na yi baka yi azumi fiye da shida ba a shekara ba ko? To abin da ya kamata kenan, in ka samu dama kuma ba laifi ba ne, in ka samu dama ka yi shi a cikin Shawwal ba laifi kai ba. Wai wanda bai sami sallar isha ba ya halatta ya bi tarawih? A'a, ai su shine qiyamul layl ne ko? Qiyamul layl kuma shine aka ce duk sallar da kai ta bayan sallar isha. Bayan sallar isha shine ake yin qiyamul layl. Ita kuma wannan qiyamul layl ne. Qiyamul layl kuma sai bayan sallar isha. Saboda kai ka zo ana tarawih ka je kai sallar isha. Shine dai wannan maganar da muke fara. Tarawih me matsayinta? Sunna. Sallar isha fa farilla, wajibi. Saboda ya zaka ka zo ka bi wajibi kuma ka bar abin da yake, ka bi farin sunna ka ba abin da yake wajibi. Ga Allah ta'ala ya samu dace. Ga wanda ya fara daga hannu, tambaya uku za mu amsa, ɗaya, biyu, Uku. Bismillah. A'a, ga wanda ya gashi. Eh, shine na biyu, ga na biyu na. Alhamdulillah. Haka. Amin. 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 Dama ka gani wannan abubuwan waɗanda suke ai zuwa suke ba cikin masu itikafi ba ne ba, zuwa suke da wannan muguwar tunanin nasu. Su mutane sun koma ga Allah, suna ta bauta, su kuma suna ƙoƙarin su ɗaukan musu kayayyakin su. To alhamdulillah bana ba sami wannan matsala din ba. Allah ta'ala ya ci gaba da kare. Yake da me? Aboki ne ba musulmi ba. Duk wannan ba za ka yi ba. Mana dan kana da aboki wanda yake ba musulmi ba, in ya mutu ko ba kirista ba ko ma menene, abubuwa da suke gudanarwa na jana'izan su ba za ka shiga ciki ba saboda ya saba wa musulunci. Amma ya halatta ka je kai musu gaisuwa, kai musu taziya saboda kyautata zamantakewa. Shi kuma in ka je ba za ka ce Allah ya gafarta masa ba tunda ya mutu kafiri. Ba ka ce Allah ya gafarta masa ba. Sai in ka je zamantakewa din ka ce Allah ya ba da haƙuri, kai ta alheri, ka ce ka an yi rashi, an yi rashi, wani wani ka ina tuna wani, ka nuna alheri. Amma a hirrinka ka ce Allah ya ji kansa, eh, ka ce ayyukansa su bi shi, eh, to zai ga aikinsa na shirka kuwa a can. Na? A ku ringa yi masa zakara, kuna isar da abin da aka ji sai a fada. Tayyatul masjid, ha. In ya sami dama, in yana da dama yana son zai yi, zai yi. Yana magana kan tahiyatul masjid ne cewa mutum yana cikin masallaci ya fita ko ya je biya bukatarsa, ya canja alula ya dawo cikin masallaci, zai iya yi. In ya zauna kuma ci tunda yana cikin masallacin ne ba laifi. Na? A cikin me? Eh, har shine ko aka ce ko aka je ko alula ka je ka canja ka dawo kana iya yi, balantana ka je kai wanka, za ka iya zuwa kai wanka mana. In mutum yana itikafi ba zai wanka ba? Eh? Ai mutum zai wanka. Shi ibadan Allah madaukakin sarki ma yana son tsafta. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati min ar-rizq khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ai shi sa kun gani mun fada cewa mu a nan ɗaya daga cikin abubuwan da muke kulawa da su, duk wanda yake zuwa na alhamdulillah zai lura cewa muna kula da abin da ya shafi tsafta, tsaftan ɗakin Allah madaukakin sarki. Mun sami wannan tarbiyyar ne daga malaminmu Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya ji kansa. Shi a ɗabi'ansa a rayuwarsa, idan da yana da omo jaka ɗaya kawai, ban ɗakin gidansa yana buƙatan oman nan, ban ɗakin masallaci yana buƙatan oman nan, wallahi zai ba da shi a ban ɗakin masallaci. Ya ce a tsaftace ɗakin Allah, shi nasa zai san yadda zai yi. So haka kuma ya ce, a me yasa gidanmu, me yasa waje kaza, A ce ba abin kunya ba ne mu zo masallaci mu yi sallah mu tashi mu kaɗe jikinmu? Abin kunya ne ko? Ana mun bar ɗakin Allah da dattin da har in mun zo ya gidanmu ya fi shi kyau. Dan a gidanmu muna zaune da kayan mu lami lafiya, amma in muka zo masallaci muka yi sallah sai mun kaɗe me? Sai mun kaɗe datti a jikinmu. To idan Allah zai mana mu'amala yanda muke masa, yadda muke ɗakin mu, yadda muke ɗakinsa, yadda muke wa ɗakinsa, idan Allah zai mana mu'amala wannan, ai kaga abin ba zai abin nan ba. To shi masallaci ai shi ya fi kamata ya koya, zai fi zama wuri mai tsafta, ya fi zama lokacin da zaka je shi ka tsaftace jikinka, saboda zaka je ganawa ne da wa? Da Allah. In mutum zai je ganawa da gwamnan, wato da khashiya, takwa rumfa ce, rumfa ce wanda a ƙarƙashinta akwai khawfullah. Shine kaga da khawf da khashiya da raja da al-khawf war raja da khashyatillah, duk ƙarƙashin suna ƙarƙashin taqwallahi. Shi yasa ai kaga an ce da taqwa din aka zo aka faɗi wannan sassan nata, cewa shi khawfu min Allah din yana ƙarƙashin taqwa, ar-raja yana ƙarƙashin taqwa. Kana fata da tattalin Ubangiji ta'ala da fatan Allah ya maka kaza, dai yana cikin jin tsoronsa. To Allah ta'ala ya karɓa mana. Kuma an kawo abin goge kafet wanda masu itikafi suka yi wakafinsa. Allah ta'ala ya karɓa musu. Ga ma wani kafetin da za a saka wajen ƙofa, shi ma a matsayin wakafi. To wallahi wannan abin da ya kamata kowane musulmi, wannan abin yana cikin waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, cewa kai wani abu wanda ko kana nan baka da tabbas yaushe zaka tafi. To waye yake son i tafi a rufe account ɗinsa na lada? Ka san shekara nawa za ka yi a kwance kafin alkiyama ta tashi? To duk mai hankali yana ƙoƙarin ya yi wani abu wanda yana can ladansa yana ci gaba da tafiya. Kuma ba sai ka zama mai kuɗi, mun ce ga wani ya kawo kaza, wani ya zo ya shimfiɗa wannan kafet ɗin miliyan 18. To ba sai ka zama wannan za ka iya yi ba. Sannan aikin alkhairi ba dole sai kai kaɗai ka yi shi ba. Kana iya, ni ba zan iya yin abu kaza ni kaɗai ba, to da wani da wani da wani ku zo mu haɗu mu yi wannan abin, ana amfanan sa addini duk gaba ɗaya kuna samun lada. Ƙasashen da suka ci gaba a wayewa ta addini, za ka iya ka gani an zo ana gina wani makaranta ko masallaci ko wani asibiti, sai ga an sa waqful um. Abin da ake nufi shine duk wanda yake so ya yi wa babarsa waƙafi, to ya zo ya kawo kuɗi ya saka cikin wannan aiki. So suka ga mutane suna ta zuwa suna ba da kuɗi, ana ci gaba da aikin. In an gama, duk ladan da Allah zai bayar a wannan waƙafin, to ya ba wa iyayen waɗanda suka yi wannan. Zai ga wani aikin ana yin sa sunansa waqful ab, cewa in kana da babanka ko yana da rai ko baya da rai, kana so ka yi masa waƙafi, sai ka je ka saka kuɗinka a ciki. Saboda haka za ka ga aikin an yi babban aiki, amma ɗaruruwan mutane suka haɗa kuɗi suka yi. So har yanzu mu mun fi tunanin cewa sai mutum ya yi kuɗi ya gina masallaci, sai mutum ya yi kuɗi ya ci kare ya gina makaranta, sai ba haka ba ne ba. Ni da kai zan ce ka 200, buta 400 400 ce ko? To ga 200, kai ga 200, ka 200, mu haɗa mu sai buta mu kai masallaci a ringa alola da ita ana sallah. 500 ne kwan fitila, ka 250, ka 250, mu sai kwan fitila ji a saka masallaci ana karatu, mutane suna ganin haske. Duk wanda suka koyi ilimi fa duk sun yi aiki da ilimin nan fa, kana da lada, kana nan duniya ko baka nan duniya. To dole akwai buƙatar mu faɗaɗa tunaninmu wurin shuka wa kanmu abin da za mu mora gobe. Duk abin da kake da shi, ana cewa yau ka mutu, ta gama. Sai irin wannan abubuwan da ka kafa su ne za ka yi ta ganin hasken Waɗannan abubuwan a lahira. To yana kaga yana daga cikin tanadin da mutum zai wa kansa bayan mutuwa, ya ga cewa gashi nan kana kwance shekara, Allah ka sai kaɗan ya san shekarun da za ya kafi a tashi alkiyama. Idan lada 10 10 ko 20 20 ake baka kullum, kai shekara 1000 a ƙasa, investment ɗinka kuma musamman abin da ya shafi harkar ilimantarwa, da saboda akwai abin da watakila zai iya karewa, amma akwai abin da ko shi abin ya kare, to abin da ya haifar, shi ma abin da ya haifar yana nan, ladan ma karuwa yake yi fa. Saboda in kai hanyar da wani ya koyi wani abu, ka sa fitilan da wani ya duba littafi aka biya masa, to yanzu ba shi kadai bane, to shi kuma zai je ya koyar da mutane 10 watakil. Yanzu ladanka duk mutane 10 nan kana da kamasho a ciki, saboda abin da ya koyar musu ɗin nan da hannunka a wajen taimakawa wajen koya masa. So kullum abin karuwa zai ta yi, kuma ka san dai har duniya ta tashi ba za a daina aiki da abin da ya shafi addini da ilimin addini da sauransu. So Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karɓa dukkanin ibadun da muka yi. Kuma wato wannan difa din mana majmu'an da aka yi na wannan, ko da ke ga dai kwamitin itikafi nan, amma ina samun rahoto daga gurinsu cewa masha Allah wannan shekaran an sami mutane nagari bayan Allah da ake kyautata musu zato a wannan itikafi din. So mu ma muna kyautata muku zato, kuma mun sani cewa kyautata zato abu ne wanda yake mai kyau a musulunci, kuma in ana kyautata mutum zato ana da wato kyakkyawan zaton wannan abin da ake kyautata masa zato ya zama haka yake a wajen Allah madaukakin sarki. So difa ce da ba sami wasu matsaloli ba, ba sami wasu damuwa ba daga ciki ko daga waje. Kaga wani lokacin matsalolinmu ma daga waje ne wasu suke zuwa, kamar yadda aka faɗa cewa bara mun samu wani ya shigo ma yana sata wa mutane waya yana, amma alhamdulillah bana ba samu wannan ba. To wannan alama ce ta cewa insha Allah Allah ya karɓa itikafin ku, kuma zai amsa ko ya amsa dukkanin addu'o'in ku. Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya, Allah ya gafarta wa magabatan mu, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.